Manta ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa wannan taha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwan ka na fari, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin mu sake sanar da kai da zarar mun ɗora wani shirin namu mai ƙayatarwa. Labaran Kannywood: Sauya Ummi da aka yi a cikin fim ɗin Alaƙa da Maryam Yahaya ya haifar da cece kuce da damuwa a masana'antar ta Kannywood. Alaƙa silsilar fim ce da FKD Production ta shirya. Shiri ne na gaskiya wanda ya fito a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta Kannywood tare da Sarki a matsayin darakta, kuma labari ne na zamani a ciki. Ba kasafai ake neman jarumi ko jaruma a fim ɗin da aka daɗe ana yi ba, wanda ya zama ruwan dare a masana'antar ta Kannywood, amma wannan al'ada ta bar abin da ake so, musamman a farkon fim ɗin wanda ya tashi daga kashi na ɗaya zuwa kashi na biyu. Ummi kuwa a na 13 ta bayyana, amma bayan an dawo sakan sashin, Ummi an cire ta da sauri daga cikin shirin, aka maye gurbinta da Maryam Yahaya. Jama'a sun fusata matuƙa da aka cire Ummi daga cikin hirin kai tsaye a lokacin da ɗaukaka ta fara. Mun duba shafin sada zumuntar da take amfani da shi yayin da mutane suke ta tsokaci akan dalilin cire ta domin samun riba, wanda ba a san dalilin da ya sa hakan ya faru ba a cikin shirin. Ba mu yarda da rahotannin da muke samu ba saboda ba mu da kyakkyawar hujja, amma wanda ya gaya mana haka na kusa da Ali Nuhu ne, ya ce lokacin da za a ci gaba da yin fim ɗin a lokacin ne Ummi ke cikin otal, alhali Ali Nuhu shi aka kira a farko amma shi ne ya zo a ƙarshe. Bata saita shi ba daga na biyun inda ya ce ta zo ta ci gaba da yin fim ɗin, sai ta ce kwatsam sai aka aiko wa Sarki Ali Nuhu da hotunan tsiraicinta kamar yadda muka faɗa muku a farko. Duka duka a nan ne labarin ya zo ƙarshe, sai ku tara domin saurara yadda ta kasance. Ku ci gaba da bibiyar AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce, ku danna mana ƙararrawa sannan ku danna mana subscribing domin yadda za mu riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora.